Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta zunubanmu, ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tsakanin waɗannan kwana biyu da suka wuce, tun ranar Asabar, yau muna Litinin, akwai wani bala'i da ya afku a nan jihar Kano a unguwar Ciranci, wato 'yan daba, 'yan ta'adda suka shiga da rana tsaka gidan wata mata suka yi mata kisan gilla, ita da 'ya'yanta kusan su shida ko su bakwai. To gaskiya wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, faruwar wannan a cikin al'umma ba ƙaramar barazana ba ce ga zaman lafiyarsu da kwanciyar hankalinsu da addininsu. Kuma wannan yana sake nuna mana cewa harkar daba da ta'addanci babu shakka ta yi ƙarfi a tsakanin matasa a jihar Kano. Lallai harkar daba ta yi ƙarfi, wato har harkar daba ta kai wannan mataki, to babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramar matsala ba ce faruwar hakan. Wato babu shakka wannan bala'i ne babba. A ita kuma harkar daba ɗin nan ta samo asali ne daga abubuwa guda biyu. Gaskiya babu abubuwan da suke bawa daba wato gudunmowa cikin al'umma, suke ƙara mata ƙarfi, a matasa suke sake karɓar ita harkar daba ɗin, abubuwa biyu ne dama. Abu na farko, uwa uba, shine jahilci. Matasa suna zaune cikin jahilci, babu arabi, babu boko, babu sana'a takamaimai, ba su da wata sana'a kamammiya da suke yi, kuma ga jahilci na ƙin ƙarawa, ta kowace fuska jahilai ne. To sai abu na biyu ita ce siyasa ta demokaradiyya. Wannan siyasa ta demokaradiyya ita ce gagarumin bala'i da yake haifarwa da al'ummar musulmi abin da suke fama da shi na wannan matsala. Kuma ita wannan siyasa ta demokaradiyya ita ce take training ɗin waɗannan matasa, ita ce take ɗora su akan wannan harka, ita take koya musu. Suna yin wannan training ɗin ne duka a cikin siyasa ta demokaradiyya. A siyasar demokaradiyya ne ake siya musu makamai, a siyasar demokaradiyya ne ake ba su ƙwayoyi, a siyasar demokaradiyya ake koya musu shaye-shaye na miyagun ƙwayoyin da suke gusar musu da hankali har suke iya yin wannan ta'addanci ɗin. To da haka jama'a, idan muna so mu yaƙi wannan lamari, za mu yaƙe shi ne ta hanyar yaƙar waɗannan abubuwa guda biyu. Siyasar demokaradiyya tsinanniya wacce ba ta da alaƙa da addininmu na musulunci, siyasar demokaradiyya tsinanniya wacce aka gina ta akan kafirci, mu yaƙe ta. Tana ba da muguwar gudunmowa wajen gurɓata matasa da lalata musu tarbiyya. Ba sa koyon shan ƙwayoyi, waɗannan miyagun ƙwayoyi masu gusar da hankali da tunani da cire tausayi daga zuciyar ɗan adam, da ɗauke ɗan adam daga matsayinsa na ɗan adam da mai da shi dabba, ko wanda zai fi dabba ta'addanci, wallahi ta hanyar waɗannan ƙwayoyin ne. Kuma babu waɗanda suke sayan waɗannan ƙwayoyi su baza su tsakanin matasa su sayar musu, wallahi sai 'yan siyasa. Siyasar demokaradiyya tsinanniya la'ananniya, Allah ya tsine mata albarka, Allah ya nuna mana ƙarshenta. Muna yaƙarta saboda ba addinin musulunci ba ce, ta ci karo da addininmu na musulunci. Demokaradiyya daban, addinin musulunci daban. Demokaradiyya kafirci ne, aƙida ce ta kafirai, aƙida ce ta Allah bai isa ba.
Da haka demokaradiyya ta ba da gudunmawa sosai wajen gurɓata matasa da lalata tunaninsu da koya musu shan miyagun ƙwayoyi da za su iya kai su. Yanzu mutum mai hankali ko arne, ta ya zai iya yin wannan? Mutum da yana cikin hayyacinsa da ɗabi'unsa na ɗan adam, ta ya zai iya kama mutum bakwai ya kashe hadda jariri? Ta ya zai iya kama mutum bakwai ya kashe hadda yanka jariri ko jefa shi a rijiya? Kai ka san wannan aiki ne na ƙwaya. Kai daga jin wannan ka san aiki ne na ƙwaya. To sai jahilci, sai jahilci kuma. Matasa suna zaune kara zube, babu arabu, babu boko. Harkar ilimi tana cikin wani hali. Harkar ilimi tana cikin wani hali. Babu karatu, babu ilimi a tsakanin matasa. To babu shakka yaɗa ilimi tsakanin matasa da kuma nisantar da su daga siyasa ta demokaradiyya, waɗanda waɗannan miyagun mutane suke amfani da su, suke ba su ƙwayoyi, su yi amfani da su, su koya musu wannan rashin tausayi da rashin imani, su koya musu sarrafa miyagun makamai, su koyi ɗaukan wuƙa da daɓawa mutum, a cire musu duk wani ɗabi'u na ɗan adam da Allah ya halicci ɗan adam da su na tausayi da jin ƙai. To babu shakka wannan shine ummul aba'isin ɗin wannan bala'i. A daga ƙarshe ina miƙa ta'aziyya zuwa ga wato ‘'yan uwan waɗanda aka kashe ɗin nan, ita mahaifiyar da ‘'ya'yanta. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya sa sun huta. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya sa sun huta. Sannan kuma wajibi ne ga al'umma su farka. Waɗannan maganganu da na yi, a duba su. Ku duba waɗannan maganganu, babu shakka a nan ne tushen lamarin, daga nan bala'in yake fitowa. Wannan siyasa da take ɗiban matasanmu take amfani da su, to suna yin tirenin ne a waɗannan siyasa da ake amfani da su. A nan suke tirenin ɗin rashin tausayi, a nan suke tirenin ɗin cire wuƙa da daɓawa mutum, a nan suke tirenin ɗin shan ƙwayoyi masu gusar da hankali. To sai kuma su zama suna zaune kara zube, babu karatu, babu arabu, babu boko. To babu shakka in dai ba a yi maganin waɗannan abubuwa guda biyu ba, to babu shakka wannan bala'i ba a yi niyyar gamawa da shi ba, kuma ba a yi nufin ganin ƙarshensa ba. To Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya a ko'ina cikin wato ƙasashenmu na musulmi, da inda musulmi yake, Allah ta'ala ya tabbatar musu zaman lafiya, Allah ta'ala ya magance musu duk wata matsala da ta shafi tsaro. Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗannan da suka rasa rayukansu. Allah subhanahu wataala ya ba wa ‘yan uwansu haƙuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.